Assalamu alaikum. Masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna bayani game da illolin luwaɗi da kuma abubuwan da suke jawo shi da kuma ainihin musibin da suka tattaru a cikin wannan mummunan ɗabi'a. Wannan bayani ya samu ainihin gurin zama ne sakamakon tarihin Annabi Lut alaihi salatu wa atamu taslim da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka, a cikin wannan shiri na mai albarka Daga Hasken Annabta, a inda muka gano cewa mutanen Annabi Lut su ne al'ummar farko da ta fara yin luwaɗi da kuma yin maɗigo. Bayani ya kai mu abin da ainihin al'ummar mu ta samu kanta a yau, musamman na yin wannan mummunan alfasha da kuma ainihin watsuwarta.
Na'am.
Malam Umar Abdullahi Sadi, zan dawo gare ka. Gabanin mu je hutu rabin lokaci, ka bayyana mana abubuwan da suke kawo yin luwaɗi. Abin da ya shafi ainihin makarantun kwana, wuraren da ake rashin tarbiyya da ainihin ƙin yin aure da wuri da matsaloli irin waɗannan.
Na'am.
To malam, ƙila wani ya ce to ainihi ban kai ainihin ɗana ko ‘yata irin waɗannan makarantu da ake samun gurɓacewan tarbiyya ba, ko kuma ‘yattawa ma bata ma isa aure ba ni yanzu, Balantana a mata hukunci.
Na'am. Ballantana a mata hukunci.
To ni kuma ya za a ‘yata ta shiga cikin wannan matsalar? To zan so in ji to me ke kawo watsuwar wannan alfasha, tunda ka faɗa wasu hanyoyin da ke kawo yin abun, to akwai al'ummar da su ba su faɗa cikin wannan halin ba, to amma kuma ta yaya za a yi barnar ta iso gare su?
To kaga, kafin in je malam zuwa ga wannan, shi wannan wanda ya faɗi wannan maganar yana daga cikin abubuwa da dama da za a kula dangane da maganar da ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Shine wasu malamai sun yi magana akan cewa ya kamata iyaye su kula wajen abin da ya shafi tarbiyya, su kula wajen kula da yara tun suna ƙanana, a raba wajen kwana.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
A raba wajen kwana.
Gaskiya ne.
Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Ƙwarai.
Ko?
Ƙwarai.
Ya ce idan yaro ya kai shekara 7 a koya masa sallah. In ya kai shekara 10 a masa me? A masa bulala in bai yi sallah ba.
In bai yi sallah ba.
Sannan kuma a raba tsakaninsu, wa farriqu bainahum fil madaji'. Ku raba tsakaninsu a wajen kwana.
Na'am.
To yanzu waɗanda suka kai sama da shekara 15 wasu suna kwana a wuri ɗaya.
To kwana a guri ɗaya nan, algata malam, kana nufin kwana a gida ɗaya ko ɗaki ɗaya ko shimfiɗa ɗaya?
Ɗaki ɗaya, gafarta malam.
Shimfiɗa ɗaya.
Ɗaki ɗaya ko da ba shimfiɗa ɗaya ba. Ai duk sababi ne na wani ya ga al'aurar wani.
Na'am.
Sababi ne na shaiɗan ya zayyana cewa kalli wane yana canza kaya misali.
Gaskiya ne.
Ko yaro ya fara kaiwa minzilin shari'a ta hau kansa, ko wani hukunci na shari'a ya hau kansa, amma kuma yana cikin mata tsundum.
Gaskiya ne.
Ko kuma akasi, ita mace tana cikin maza.
Na'am.
Da irin waɗannan al'amuran, waɗannan abubuwa ne manya-manya da suke kawo alfasha.
Na'am.
Haɗuwa, cakuɓuwa tsakanin maza da mata.
Na'am.
Tsakanin jinsi biyu. Kuma wata babbar matsala ita ce idan an fara samun wani shaiɗan ya fara riya masa son zina.
Na'am.
To daga nan ne kuma yake girma ya koma kuma jin tsoro, tunda galibi yara ne ƙanana masu irin wannan wanda muke magana.
Na'am.
To in mace ce sai ta ce to ciki, tana jin tsoron ciki, shikenan sai ta koma yi da 'yar uwarta mace. Allah ya sauke.
So Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu.
Ka gani?
Na'am.
To irin waɗannan matsaloli ne masu girma a society wanda ya zama wajibi mahukunta da iyaye masu tarbiyya, musamman mata da suke zaune a gida da'iman sun san shiga da fitan yaro, su yi ƙoƙari su rinƙa sa ido akan dukkan wani motsi da yaro zai yi, su yi ƙoƙarin su tsawatar.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
In kuma abu ne da ya shafi mataki, to su yi ƙoƙari su ɗauki mataki tun kafin abun ya auku.
Gaskiya ne.
Allah ya sauke.
Na'am. To malam, mu dawo ga tambayar da na yi.
Na'am.
Abubuwan da suke kawo watsuwar waɗannan alfasha na maɗigo da zina da luwaɗi, me ke kawo su?
Na'am.
Domin a baya ka yi ishara ga waɗansu abubuwa, to shi nake so in dawo da kai don mai matukan hanci.
To mun yi magana akan hanyoyin sadarwa.
Na'am.
Hanyoyin sadarwar nan gaskiyar magana a wannan zamanin, bayan abubuwan da muka ambata na makarantu da sauransu wanda sabuba ne na aukuwan aikin, to gaskiya babu wani abu da muke da shi mai girma da ya wuce hanyoyin sadarwa.
Gaskiya ne.
Babu wani abu da muke da shi mai girma da ya wuce hanyoyin sadarwa. Kuma wasu suna ganin kamar gata ne, wai su ɗauki yaro ƙarami su saya masa wayoyi, su saya masa kwamfutoci, su haɗa shi da kaza, su suna ganin kamar gata suka masa a wannan zamani.
Gaskiya ne.
Yayin da a daidai wannan lokacin abin da yake buƙata shine a jawo shi a jiki. Abin da yake buƙata a daidai wannan shekarun nasa, tunda daman shekarun murahaka da ake faɗa wanda kafin balaga ko dab da balaga, wayannan shekaru ne wanda suke da hatsari a rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan lokacin ne ɗan adam ake saita shi dan ya zama, dan ya a ɗora shi akan a ci moriyarsa a nan gaba ko a yi asararsa.
A ci moriyarsa ko a asararsa.
Allah ya sauwaƙe.
Na, amin malam.
Don haka hanyoyin sadarwar nan dai malam suna da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne. Da haka wannan kana so ka nuna min cewa ba kowane yaro ba ne ya kamata a bar shi da babbar waya. In ya kamata ya zama yana da waya, to ya zama irin wayan nan da ake cewa rakani kashi mai ɗan fitilan nan na lalura.
Babbar waya ko yarinya na larura. Na'am.
Amma waya da bluetooth, waya da intanet, waya da abubuwa, wato da kwamfuta, wato in dai ba buƙata ba, wato ba kowane yaro ya kamata a bar shi da wani.
Kwamfuta. Babu larura.
Musamman irin ƙasashen mu malam da komai sake yake. Kaga yanzu irin ƙasar Saudi Arabia akwai abubuwan da an ce barna ma ba ta yiwuwa, domin sun rurrufe hanyoyin da barnar wato za su iya shigowa.
Ka gani? Hanyoyin ɓarna. Haka ne.
To Allah ya tsare mu.
Allah ya sauke.
Allah ya taimake mu, ya sa masu kallon mu da sauraron mu suna bin wannan shiri, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa saƙon ya kai ga ainihin gare su.
Amin. Amin.
Allah ka kyauta kuma ka kare mu.
Amin.
To Allah gafarta malam, waɗannan matsaloli da suke faruwa kullum ƙasashen Turai ba sa barin mu zauna lafiya.
Na'am. Ƙwarai.
Kaga mafi yawancin ɓarnar da take watsuwa za ka ga akwai gudunmawar ƙasashen Turai, Turawa. To wannan alfasha ta luwaɗi da maɗigo, ƙila akwai wasu ƙungiyoyi ko waɗansu jam'iyyoyi wanda suke ba da halaccin yin wannan tsiyata ko kuma suke taimaka musu.
Na'am.
Ban san akan sami irin wannan ba ko ba a samu.
Ƙwarai ana samu.
Na'am.
Abin da ya sa ko in ce samun wannan kuma ya samo asali a tarihin a wannan zamani.
Na'am.
Don abun hawa-hawa ne ko gangara ne zan ce.
Na'am. Na'am.
Tunda suna da magabatansu akan wannan mummunan aiki.
Allah ka tsare mu.
Duk da cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce ya yi magana akan hukuncin wanda ya aikata wannan aiki.
Na'am.
Akwai wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan mace ta zo wa mace yar uwarta to suna su biyun mazinata ne. Har malamai suka ce hukuncin maɗigo kuma shine a yi wa mace ta'aziri.
Na'am.
Tunda an ce zina ba a ce a jefe su ko a musu kaza ba. An faɗi zina ne don a nuna girman laifin, suka ce a yi wa mace ta'aziri.
Na'am.
To duka waɗannan ba a same su ba kwata-kwata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Duk wannan hukunci da annabi ya fitar.
Ba a same shi ba. Wannan ma yana daga cikin mu'jizozin addinin musulunci.
Allahu akbar.
Duk wani abin da zai cutar da ɗan adam a hankalinsa ko a lafiyarsa ko a yanayin gangan jikinsa ko wani abu, to musulunci ya magance wannan abun tun kafin ma abun ya zo ya auku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga tun zamanin annabi Lut alaihi salatu wassalam wannan alfashar kawai ta mutu gaba ɗaya. Sai abin da ake ba da labari wanda labarai ne kawai wanda ba za mu iya gaskatawa ba. Wasu dauloli irin su Yunan, irin su daulolin Hindiya da daulolin China, an samu wasu labarai 'yan kalilan a wasu shekaru cewa ana yin wannan abun a shekaru kusan dubu kaza da suka wuce.
Akan cewa ana yin luwaɗi. Na'am.
To amma babu labarin wannan aikin kwata-kwata a al'ummai da suka zo bayan wannan. Babu wani annabi da ya sake yin magana kuma akan wannan. Ka gani?
Tun daga kan annabi Lut.
Tun daga kan annabi Lut. Haka aka zo wannan zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akai saboda me? Saboda a cikin al'ummarsa za a samu a ƙarshen zamani waɗanda za su yi aikata wannan aikin, kuma ga sunan suna aikata.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan yaduwan alfasha gaba ɗaya ma, ko da ba ma luwaɗi ko maɗigo ba, da cewa idan ya yaɗu to yana zama sanadiyan halakan al'umma gaba ɗaya.
Subhanallah.
Abin cututtuka su yaɗu a cikin al'umma.
Na'am.
Don haka sai wani bawan Allah wanda ya yi rubutu akan littattafai irin dai malamin adab ne kuma yana da alaƙa da fiqh. Wani bawan Allah da ake ce masa Muhammad Ahmad Attifashi al-Maghribi ya rubuta wani littafi wa Nuzhatul Ashab fi Ma'rifatil Ahbab.
Na'am.
Ya yi magana akan cewa batun abin da ya shafi luwaɗi ya faru, an samu ya faru a cikin wannan al'ummar a cikin ƙarni na shida na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙarni na shida. Kaga bayan kusan shekara 500 kenan.
Eh, ya faru.
To ai wannan qurunul mufaddala gaba ɗaya sun wuce.
Ka gani?
Duka waɗannan zamunan na manyan mutanenmu, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, tabi'u tabi'una, duk ba su san wannan abubuwan ba, waɗannan munanan ɗabi'u duk ba su san su.
Annabi da sahabbai, tabi'ai duk ba san luwaɗi ba. Subhanallah.
Sai batun abin da shi wannan bawan Allah ya ambata da kuma wasu littattafai haka da suka ambaci cewa lallai waɗannan abubuwan sun faru a waɗannan shekaru.
Na'am.
To amma duk da haka ba su faru ba a irin yadda suke a wannan zamani.
Gaskiya ne.
Dan ina so in faro abin ne kamar a tarihance haka.
Na'am.
A Iran, ƙasar Farisa, daular Safawiya, shekarar ƙarni na 15, farkon ƙarni na 16 zuwa ƙarni na 17, zuwa ƙarni na 18 ma na miladiya.
Na'am. Na'am.
A wannan shekarun daular Safawiya shi ma akwai wani littafi da wani bature ya rubuta, Social History of Sexual Relations in Iran.
Na'am.
Ya ambaci cewa a ƙasar Iran a wannan lokacin sun tabbatar da karuwai da masu alfasha, an tabbatar musu da ra'ayinsu, an ba su right ɗinsu, an ba su 'yanci da su yi abin da suke so, kawai sai dai su biya haraji wa gwamnati.
An ba su 'yanci. Wato ita ƙasar Iran ta ba da damar karuwai da 'yan daudu wato su yi waɗannan alfasha.
Yawwa. Na'am. Su yi wannan tun a wancan lokacin, ƙarni na nawa? Ƙarni na 15. Yanzu muna ƙarni na nawa? Na 21. Kaga shekaru 500 kenan alal aƙalli da suka wuce. Wataƙila wannan zai iya samo asali daga addinin Shi'anci.
Na'am.
Yawwa, dan su haka abin da ya shafi saduwa ko abin da ya shafi jin kunya a cikin abin da ya shafi alfasha kwata-kwata baya cikin littattafansu, sannan kuma littattafansu suna cike da irin waɗannan al'amura.
Ah, algata malam, wato a shi'anci yanda muke kyamar waɗannan abubuwan su ba haka al'amarin yake ba?
Ba haka al'amarin yake ba. Me yasa na faɗi haka? Saboda kaga abu na farko tukuna, abin da ya shafi auren mutu'a ya tabbata a littattafansu.
A ƙwaran gaske wannan ya watsu sosai kuma suna
Ka gani? Wanda kuma an haramta shi, don haka duk wanda ya yi shi ya yi mai, ya yi zina.
gaskiya gaskiya ne.
Sannan kuma abu na gaba, akwai abin da suke na canjin mata. Wani zai tafiya sai ya ari matar wani.
To.
Ka gani? Sannan kuma an samu wasu daga cikin malamansu, hatta shi wannan luwaɗi da muke magana a kansa, wasu da suka ba da fatawar halaccinsa in mutum ya shiga larura.
Na'am.
In mutum bai sa duk wani mai hankalin duniya, har Kiristoci, har dan Yahudawa ma yanzu haka hukuncin kisa ne.
Luwaɗin da duk waɗannan abubuwan da wannan
Yahudawa da abin nan Kiristoci wanda ba Protestanti ba, to su 'yan Catholic, su da Yahudawa duk hukuncin kisa ne ga wanda ya aikata luwaɗi.
Amma a shi'a, malaman shi'a suna ba da fatawa.
Eh. Ƙwarai kuwa, wannan kaga rubutaccen al'amari ne.
To amma ala gafata malam, ka san waɗannan shirye-shirye namu amana ne. Tunda muna magana ne a madadin ainihin al'ummar musulmi don mu gyara.
Na'am.
Zan so wannan magana ta yi nauyi.
Na'am.
Kaɗan ba mu hujja wanda yake nuna cewa malaman shi'a, ko da malami ɗaya wanda ya ba da fatawar yin luwaɗi.
Wanda yake son ya samu wannan maganar ya duba littafin Lillahi Thumma Littarikh na Musawi, shafi na 50.
Musa al-Musawi. Lillahi thumma littarikh, shafi na 50.
Thumma Littarikh. Kwarai da gaske. Ya yi magana akan cewa akwai wani wai Alu Kashifil Ghita sunansa. Sai wani ɗalibi ɗan Shi'a ɗan Iraki ya tafi Turai.
To.
Sai waya ya ce to su dama addinin su babu auren Yahudu ko Nasara.
Su addinin shi'a kenan.
Yawwa. Sai ya ce to shi ga halin da yake ciki kaza da kaza da sauransu. Sai ya ce ah, to ai an ce idan larura ya kama mutum to shi kenan ya auri namiji. Ya ce wai Jafaru Sadiq ne ya faɗi wannan magana. Al'imam Jafaru Sadiq.
Subhanallah.
Wai dan danganta magana suke zuwa ga mutane zuran wa buhtanan.
Subhanallah. Subhanallah. Bayan Allah salihai.
Bayan Allah salihai, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masoya juna da su da sahabbai, waɗanda babu wani mummunan abu dangane da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Su kuma su zo su danganta kansu zuwa gare su kamar yadda Nasara suka danganta kansu zuwa ga Annabi Isa zulman wa buhtanan, ƙarya.
Subhanallah.
A ranar tashin kiyama Annabi Isa yana bari'un minhum wa hum bura'a'u minhum.
Allahu akbar.
To su ma waɗannan haka. Kaga wannan al'amari ai yana da muni ƙwarai da gaske. Akwai wani jawahiri yake faɗa, yake cewa wai wa maddinu illa alatun yushhirunaha ila gharadin yaqdunahu wa adatu wa khalfahum al-asbatu tatra wa minhum lususun wa minhum latatun wa zunatu.
Na'am. To.
Shi addinin nan da ka gani da kinkime min rawani da zaka ga sun dora, Eh to hanya ne kawai na batar da mutane suke ɗaukansa.
Na yan shi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Akwai wata manufa, ba addinin ba ne a bayansu.
A bayan su zaka samu sun tattaro mutane, sun tattaro yara da ƙaryar son Ahlul Baiti da sauransu, amma a cikin su akwai barayi, a cikin su akwai 'yan luwaɗi, a cikin su akwai mazinata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Saboda dukkan wata hanya ta alfasha, kashi 15% na 'yan Iran a yanzu da muke magana 'ya'yan auren mutu'a ne, ba san iyayensu ba.
Na'am. Inna lillahi wa inna
Kashi 15% na ƙasar Iran a yanzu da muke magana 'ya'yan auren mutu'a ne.
Inna lillahi.
An yi auren mutu'a sai a je, tunda sun halatta a littattafansu, in aka yi aka bar shi, aka bar matar, shikenan ya tashi bai san babansa ba. Kaga ai dole alfasha ya yaɗu. Shi yasa maganan nan da muke na yaɗuwan alfasha da batun luwaɗi da maɗigo da zama abin nan ɗan daudu, wannan da juya jinsi, dan akwai at-tahwilul jinsi.
Dole alfasha ta watsu gaskiya. Na'am.
Mutum ya juya jinsi, an yi shi namiji ya ce zai je ya mai da kansa mace. Yanzu haka akwai likitoci ƙwararru da suke aikata wannan aiki a Iran.
Iran.
A ƙasar Iran.
To ita Iran ɗin nan kata zan mutane al'umma ta zo ta koma mu fitina ga al'ummar musulmi mana.
Ana cewa jamhuriyar musulunci, amma duk wanda yake musun wannan magana tawa ya je ya duba. Ai yanzu ganin labari bai da wahala.
Eh gaskiya ne, tun daga intanet ɗin nan ga littattafai ga
Yauwa, ka gani, duk wanda zai iya sauraro na a yanzu da nake magana to zai iya binciken wannan labarin kuma zai tabbatar da gaskiyansa.
gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Yanayin yadda mutane a Iran suke mai da kansu mata mazaje, ko kuma mazaje su abin nan, su matan su yi ƙoƙarin mai da kansu mazaje, da kuma yadda likitoci suka ƙware a wannan babin a ƙasar Iran.
Wato ya wuce abin da mu muka sani a ƙasar Hausa cewa namiji ya koma ɗan daudu. Kaga ya koma ɗan daudu ai ba wai wata halitta shi ba ne za a canza mai.
Ƙwarai.
A'a, zai canza ɗabi'un shi ne da rangwada da sanya tufafi da sauransu.
Sosai ma.
Wato su Iran hatta kai ga
Operation za a masa ne, akwai likitocin da za su masa operation ya dawo mace kawai. Yanayin tafiyarsa da yanayin maganarsa, gashi kuma ya zo daman
inna lillahi wa inna, wannan ai ya shiga cikin wala amuran nan fala yughayyirunna khalqallah.
ƙwarai da gaske ya zo ya canza. Kaga wannan duk yana daga cikin al'amuran da ya samo asali daga wancan lokaci.
A'a.
To bayan nan kuma sai aka samu a wannan zamani kenan wanda suke kira zuwa ga waɗannan al'amuran, wasu su ƙasashen Larabawa kamar irin abin da ya shafi Lebanon suna kira zuwa ga ai wannan, amma gaskiya waɗanda suka fara yin irin wannan al'amuran su ne Majalisar Ɗinkin Duniya dai da ake jin labari, don su ne suka fara kira zuwa ga ai wannan al'amari.
Na'am.
Ko a shuzuzul jinsi da ake faɗa shine namiji ya ji baya sha'awan mace sai namiji, sai namiji dan uwansa, ita ma mace ta ji bata sha'awan mace, bata sha'awan namiji sai mace yar uwarta. Tun 1951.
1951.
Yawwa, tun 1951, kaga yanzu muna 2015, 2015, kaga kenan kusan shekaru 60 kenan da huɗu da yin wannan aiki.
Wani abu. Subhanallah. Wato malam an daɗe ana barna a ban ƙasa.
Ka gani sun daɗe suna wannan, kuma duka suna yin wannan ne don ƙoƙarin yaɗa barna, saboda daman Yahudawa ai haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa a kansu: lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun.
Gaskiya ne.
Sun kasance ba sa hani ga in sun ga mutum yana aikata mummunan aiki. Kai ƙoƙarin ma da suke shine su yaɗa mummunan aiki, sabanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ƙoƙarin su shine hanawa.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kamar yadda ka faɗa ƙasar Saudiya take ƙoƙarin hana a irin waɗannan al'amura. To shekarar 1994 sun yi zama a Cairo, da 1995 suka fitar da waɗansu ƙungiyoyi irin abin da ya shafi karantar da hanyoyin saduwa, yadda ake saduwa a makarantu.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk daga wannan shekarun aka fara.
Kwarai mu ma har irin Najeriya da ƙasashenmu na wato irin waɗannan matsalolin sun shigo.
Yauwa, na'am, sosai ma, duka kuma sun samu asali ne daga irin waɗannan, saboda manyan ƙasashe sun shiga.
Na'am.
Manyan ƙasashen nan kuma suna da al'amura na akwai maslahohi daban-daban na ƙasashen duniya tattare da waɗannan manyan ƙasashen.
Gaskiya ne.
Suna da Majalisar Ɗinkin Duniya, suna da sojoji, suna da abin nan waye 'yan leƙen asiri na ƙasashe wanda za su iya kashe mutum.
Gaskiya ne.
Su kuma mutanen mu kasan akwai tsoro, duk rashin tawakkali zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki yana daga cikin abubuwan da suke jawo irin wannan.
Na'am, akramakallah.
To wannan yana daga ciki in dai a duniyance ne. To tun 1951 aka fara wannan maganan, kuma yanzu hakan nan akwai ƙungiyoyi da dama daga ƙasashen duniya da suke goyon bayan irin waɗannan al'amura.
Na'am.
Kuma bayan goyon bayan da suke yi ma, suna ba wai goyon baya kawai irin abin da ya shafi yaɗa labarai ba, a sukan ba da kuɗi ma miliyoyi don a yi irin waɗannan al'amura.
Subhanallah.
Ƙwarai da gaske.
Allah ka tsare mu.
Allah sauƙi.
Amin. To algafata malam, waɗannan ƙungiyoyi da ake kira a gare shi sun ya taƙaitu ne a ƙasashen Turai ko har irin ƙasashen mu irin Najeriya da Nijar da Ghana abin ya zo? Musamman Najeriya wacce ta samu kanta a cikin wani hali na taɓarɓarewa da kowa ya yancin kanshi, kowa ya samu Yana da daman yi abin da yake so.
Na'am. Na'am.
Shin akwai irin waɗannan damammaki ko dama a constitution na ƙasa ko dama a ba wata ƙungiya ta kira zuwa ga irin waɗannan miyagun ɗabi'u na abin da ya shafi maɗigo da makamantansu?
To mu dawo zuwa ga iyayenmu, Allah saka musu alheri.
Amin malam.
Wallahi duk wani al'amari da dukkan wani yanayi da muke shiga, sirrin yana koma zuwa ga kan tarbiyya da suka ɗora mutanenmu zuwa kansa. Kaga irin su Najeriya mu, a bincike da aka yi shekara ta 2007,
Gaskiya. 2007.
wato mutum kashi 97 bisa ɗari na mutanen Najeriya da musulmansu da kiristocinsu gaba ɗaya sun Allah wadai da abin da ya shafi maɗigo da ƙungiyoyinsa da luwaɗi da ƙungiyoyinsa gaba ɗaya.
Hadda arna wanda ba musulmi ba.
Arna da musulmi duka, da kiristoci da waɗanda ma ba su da addini da dukkan wani mutum ɗan adam, an yi bincike kashi 97 bisa ɗari suna Allah wadai da wannan. Kashi 3 ne kawai za su yi ko sun yi shiru ko kuma suna goyon baya.
To ko ka ko ba sa su a lissafi.
Ka gani?
Na'am.
Kuma kwata-kwata wanda suka yi abin nan kashi abin nan ƙasashe 45 ne kawai suka karɓi, suka yadda da wannan abun a cikin ƙasashen duniya. Kuma Najeriya tana daga cikin ƙasashe manya-manya da suka ƙi wannan al'amari.
Allahu akbar.
Misali yanzu kaga ko da a section na 224 na Penal Code arewacin Najeriya, kotunan federal abin nan magana na Federal Act da ya magana yake cewa duk abin nan jihohin arewa, dukkanin wani wanda ya yi wannan aikin na abin nan na zuwa namiji ya zo wa namiji ko mace ta zo wa mace, to ya zama wajibi a rufe shi har zuwa shekaru 14
Na'am. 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 A constitution ɗin Najeriya.
a constitution ɗin Najeriya.
Na'am.
Wannan fa ba ma tukun na constitution ɗin addini ba ma muke magana.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan wani ɓangare ne mai muhimmanci da ya kamata musulmi su ji daɗi a Najeriya, ko alal akalli ai da kiristoci da musulmi mun haɗu a cikin al'amura da dama.
Na'am. Gaskiya ne, ƙwarin gaske. A ƙwarin gaske.
Wannan matsalar tana daga cikin inda muka haɗu da su.
Ƙwarai kuwa.
To ka gani, sannan wannan ko da ma ba su ɓangaren wanda ba su abin nan ba, wanda ba su ɗabbaka shari'ar musulunci ba.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai jihohi 12 kuma da suka ɗabbaka shari'ar musulunci. Su kuma wannan hukuncin wanda ya aikata wannan aikin ko luwaɗi ko maɗigo, hukuncinsa shine kisa
Gaskiya ne. Allahu akbar.
kai tsaye, hukuncin wanda ya aikata.
Kamar yadda shari'a dai ta tabbatar.
Yawwa, kamar yadda shari'a ta tabbata.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan kaga yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma wani ɓangare ne da yake nuna cewa al'ummar mu lallai akwai alheri, akwai sauran alheri a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma gaskiya malam, wannan bayanin naka ya sa na ji wani daɗi a raina.
Na'am.
Kaga tunda muna bayyana illolin mutane, to ya kamata idan aka yi alkhairi kuma gaskiya a nuna jin daɗi da godiya.
Sosai.
Wannan yana nuna mana dole mu yi godiya ga Allah, sa'an nan mu yi godiya ga alƙalanmu, lauyoyinmu, 'yan majalisu da sarakunanmu,
'Yan majalisu da sanatoci, wanda su ne ake cewa mahukunta.
da malamanmu da jami'an tsaro. Wannan dama da suka ba da ta cewa kar a yi wannan barna ko kuma wannan fada da suka yi da waɗannan tsiyataku, gaskiya kamata mu gode musu.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske sun yi wannan ne, sun yi wannan gaba ɗaya suka haɗu.
Kuma har waɗanda ba musulminsu ba.
Ka gani shekarar 2007, 18 ga watan Januwari shekaran farko.
A har da kwanan watan kana da shi malam?
Eh, ƙwarai da gaske, 18 ga watan Januwari, 2007.
Nawa ga wata? 18 ga watan Januwari 2007.
Gaba ɗaya Cabinet of Nigeria approved the same-sex marriage prohibition Act 26, 2006 and sent into the National Assembly for urgent action.
Masha Allah. Allahu Akbar. To waɗannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi.
Ka gani, sun fara wannan aikin kuma suka atake suka yadda gaba ɗayansu akan wannan al'amari, suka tura wa shugaban ƙasa.
Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi. Aiko ya kyauta.
Kuma shugaban ƙasa ma ya saka hannu akan cewa bai yadda da wannan al'amari ba.
Gaskiya shugaban ƙasa ya kyauta akan wannan abun.
To ka gani,
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mishi sakamako da alkhairin da ya yi.
shekara ta 2013, 30 ga watan Mayu shekara 2013 ya tabbatar da cewa lalle wannan abun haramun ne a Najeriya.
Na'am. Na'am. To kuma abin zai baka sha'awara, a shekara ta 2013 ai shugaban ƙasar Najeriya ba ma musulmi ba ne.
Na'am. To ka gani?
Amma kaga a wannan juzu'iyyar gaskiya ya kyauta.
Na'am. To wannan shi yake nuna rashin hankalin musulmin da suke wannan aiki.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai bala'i da tashin hankali da ya kai musulmi dan musulmai ya ce zai kira zuwa ga wannan al'amari.
Gaskiya akwai musulmi.
A Lagos an samu wanda suka yi, za mu iya cewa ba za mu hukuncin addinin su ba, amma irin Bauchi da aka samu wasu da suke kira zuwa ga a fito a yi ƙungiyar luwaɗi, ko kuma sun yi ma har ana ba su Kariya na kuɗi daga Majalisar Ɗinkin Duniya da mata da suke fitowa da aka kama irin su Kaduna, wanda aka kama su wai mace ta auri mace yar uwarta, wanda aka zane su.
Ƙwaron gaske, na ji a kafafen watsa labarai ƙwarai malam. Ƙwaron gaske. Ƙwarai ƙwarai.
Akwai wanda ya kai asara da ya kai irin waɗannan?
Subhanallah, subhanallah.
A ce mutum arne ma ya fi shi abin nan, ko a ya fi shi hankali.
Wallahi malam, ya fi shi hankali, ya fi tunani, gaskiya ne.
Ka gani?
To amma malam, wannan matsalar ta luwaɗi fa, tsakani da Allah akwai wata illa da nake fahimta.
Na'am.
Mafi yawancin mutane, sha'awa tana ja mutane zuwa ga luwaɗi. To amma fa ka san cewa yanzu bokaye suna da gudunmuwa mai tsoka game da harkar luwaɗi.
Kwarai da gaske.
So da yawa idan mutum yana neman sarauta, ehen, yana neman sarauta ko yana neman wani mulki na siyasa, sai a umurce shi da je luwaɗi.
Da zuwa wa ƙananan yara. Na'am.
Kaga wannan bayan fitina na saɓon Allah akwai kuma taɓa aƙida.
Na saɓo. Kwarai da gaske.
Domin kana ƙudurta a rai cewa wannan saɓon Allah zai taimaka maka cimma burinka. To kaga kuma an wuce batun saɓon Allah, kuma ana neman a rabu da
Ka gani? Wannan kusan yana so ma ya fi mutane Annabi Luɗin kenan.
Subhanallah.
Saboda wannan kaga ai su sun yi kuma sun yarda cewa jahilci suka yi. Sun yarda, har ma izgili suke yi. Innahum unasun yatatahharun. Shi kuma wannan fa musulmi ne wanda yake kiran kansa musulmi.
Inna lillahi.
Ya zo ya aikata wannan aiki, ya fita daga addininsa
Subhanallah.
saboda wani aiki na son zuciya ko saboda ya yi kuɗi.
Inna lillahi.
Kuma wallahi daidai da naira ɗaya ba za a kai shi makabarta ba in ya mutu.
Duk abin da ya mallaka.
Duk abin da ya mallaka, ko tiriliyon nawa ya mallaka, daidai da naira ɗaya ba za a binne shi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In gwal ne da shi, gwalagwalai, ko ɗigo ɗaya na gwal ba za a kai shi da shi ba makabarta.
In ma an kai shi dai ba amfani zai mai ba.
Tsirara za a kai shi haihuwar mahaifiyarsa. Haka za a kai shi, mala'iku su dake shi yadda suke so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ba abin da ya aikata wa al'umma sai sharri.
To kuma malam, wannan sharrin fa ya watsu da har an waye gari mutum yanzu in ya zo neman aiki a irin Abuja da Legas da wasu jihohi a Najeriya, sai ka ga an buƙaci sai an yi luwaɗi da shi.
Na'am. Na'am. To ka gani?
Labarai da yawa yana zuwa, kuma wani abun ba za ka iya ƙaryata shi ba.
Yana zuwa. Ko ka ji an ce wane ai yaron, ko ka ji an ce wane ai yaron wane ne.
Sai kai an ce wani yaron wani ne.
Allah sauke.
Kuma kar ka ɗauka yaron shine wanda yake mishi wanke mishi mota, a'a, na wannan alfashan ne.
Allah sauke. Wasu garuruwan ma akwai inda in an ga mutum a wurin to ana tuhumansa da irin waɗannan aiki.
Allah. To malam, kaga wannan yana nuna mana akwai gudunmuwar shugabanni kenan, musamman sarakuna, da su sa ido a irin waɗannan gurare su zo.
Waɗannan ayyuka. Yanzu an kai minzilin da yanzu misali da kace sarakuna, an kai minzilin da mahukuntan da ake galibi ma mutanenmu suke zagi sun ma fi mutanen namu hankali.
Subhanallah.
Ba su ba ne muka karanta yanzu sun sa hannu akan cewa abun ya haramta?
Eh, ƙwaron gaske, ƙwaron gaske.
Ko da ma sun aikata, amma dai ina sun sa hannu akan abun ya haramta.
Ƙwarai kuwa.
To idan talaka kuma wanda shi ba duniyan ba lahiran yanzu aikata wannan, wa ya fi hauka?
Shi ya fi asara.
To ka gani?
Gaskiya ne.
Saboda haka al'amarin yana da girma ƙwarai da gaske. Mutane su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Sha'awar nan tana da girma, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi mai girma akan yaduwan alfasha da yanayin abubuwan da al'amuran yaduwan alfasha ke jawo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Allah ya sauke.
To Allah ka tsare mu. Masu kalamu da sauraron mu, muna fatan ana biye da mu a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda a yau shirin namu cikin tarihin Annabi Lutu alaihi salatu wa tamu taslim ya kai komo game da illolin luwaɗi da kuma zunubin shi da irin matsayin shi ga al'umma. Abu mafi ban tsoro da na ji a wannan shiri namu na yau shine kasancewar addinin Shi'a ya halastar da yin luwaɗi. Sai mu ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah maɗaukin sarki ya halicce mu akan fitra mai kyau, shikenan aka kawo mana dakon wannan mummunar aƙida. Kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Allah maɗaukin sarki ya bar al'umma a cikin ainihin al'umma wadda take ƙwaya ɗaya akan aƙida da tauhidi da ainihin kyawawan ɗabi'u, sai suka lalace. Sai Allah ya turo manzanni don su gyara ƙasa. Duk wanda ya san arewacin Najeriya ya san ƙasa ce wadda take ta sunna, ƙasa ce ta tarbiyya, ƙasa ce ta ainihin kyawawan ɗabi'u. Sai ga wasu abubuwa suna shigo mana daga Turawa da kuma waɗansu masu wasu aƙidu waɗanda suke sun saba ma addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kada ya kama mu da laifin wawayen cikinmu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma duk wanda yake da hannu wajen faɗa da waɗannan miyagun ɗabi'u da alkhairi. Kamar yadda muke godiya ta musamman ga ainihin abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sade da gidan talabijin na Wisal. Allah Maɗaukakin sarki ya sadar da mu da su da ku a cikin aljanna gidan aminci fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ina barin ku cikin Kulawar Allah da kiyayewar shi, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sai mako na gaba idan Allah ya sa muna da ragowar numfashi, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.